A ƙashin gaskiya nau'ukan tauhidi guda uku ne. Li'anna thalitha, domin shi na uku ɗin, wa huwa littiba. Na uku ɗin da za mu ji ya kawo a nan ko shine mai tajridul mutaba'a, tauhidul mutaba'a lil kitabi was sunna, tauhidul mutaba'a lin nabi sallallahu alaihi wa sallama. Yace a ƙashin gaskiya dakhilun fi thani, ya shiga cikin na biyu ɗin, shine mai tauhidul ibada, domin biyayya ibada ce. To Allah ya bautar da mu a cikin bin manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama. Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum. Kana son Allah ya soka, to ka bi manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam. To biyayyar manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama dakhilatun fi an-naw'i ath-thani min al-anwa'i ath-thalatha al-murattaba huna. Amma sai malam ya ware ta. Me yasa? Sai ce walakinnani ja'altuhu qisman li kathrati khilaf al-muqallidin lima ja'a bihi ar-rasul sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Yace sai dai na ware ta, ita ma na mai da ita kashi mai zaman kanta, saboda yawan saɓani da ake samu daga muƙallidai daga abin da ya zo daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ka ce wa mutum, me yasa baka jilsatul istiraha? Sai ce mai kaya a mazhabin mu ba a yi. To manzon Allah ya yi. Sai ce a to ai imamin mu ya san da ita, tunda bai ɗauka ba ni ma ba zan ɗauka ba. Ba za ka bi manzon Allah ba. In ka matsa, malami ne, sai ce maka to ai mustahabbi ce, dan me za ka matsa mini ne? Yanzu ya sha alwashin ba zai bi ba. An fahimta jama'a? Kamar yadda kuka ji nake rera waƙoƙin nan haka, wani yana cewa ana hambali, ni ba hambali ne, wa wasiyati linnasi an yatahambalu, kuma wasiyata ga mutane duk su zama hambalawa. Insha Allah yau duk zan kawo waɗannan a wurin ainihin karatun Sharhu Sunna insha Allah. Za ka ji tsabar taƙalidanci ya kai har wai wasiya mutum yake yi, ni ba hambale ne, kuma wallahi wasiyata ga mutane suna son zaman lafiya shine su bi hambaliya. Maliki shi ma haka yake gani, Hanafi shi ma haka yake gani, Shafi'i shi ma haka yake gani. To inda bala'in taƙalidanci da ya fi yawa dama shine wurin Ahnaf, sannan sai Malikiya. Akwai sassaucin taƙalidanci a Hanabila da Shafi'iyya. Wallahu ta'ala a'lam. Manyan malamai masana sun ce saboda waɗannan limamai na mazhabin nasu su ne suka zo daga baya-bayan waɗancan guda biyu, Maliki da Shafi'i da Abu Hanifa, sannan suna da yawan nassoshi, don haka ba su cika tafri'i ba, ba su cika rassantar da magana ba, ma'ana ba su da yawan furu'a zanniya kamar yadda Ahnaf suke da shi da kamar yadda Malikiya suke da shi. To a ƙashin gaskiya, saboda Allah, wannan magana da malam ya kamata kowanne ya bata kula. Tauhidi nau'i uku ne: tauhidin rububiyya, tauhidul ibada ko uluhiyya, sai tauhidul asma'i wa sifat. Malam sai mai da su nau'i huɗu. Me yasa? Saboda muƙallidai suna yawan sabawa abin da ya zo daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai yake cewa to ai kamar yadda yake wajibi a bauta wa Allah shi kadai, haka yake wajibi a bi manzon Allah shi kadai. Idan kai shirka wajen bautar Allah ko wajen rububiyyar shi ko wajen asma wa sifat, ka warware la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu. Idan kai shirka wajen biyayyar manzan Allah, ka bi wani kamar yadda ka bi manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, to ka sani ita ma Muhammadu Rasulullah wahdahu la sharika lahu ce, amma ba sai an yi itinabinta ba, sai an maimaita ta a wurin Muhammadu Rasulullah ba. Kenan da takadirin shine la ilaha illallah wahdahu la sharika la, Muhammadun Rasulullah wahdahu la sharika la. La ilaha illallah wahdahu la sharika la fi rububiyyati wal uluhiyyati wal asma'i was sifat. Idan ka wahada Allah a waɗannan wuraren uku ko, to kowace nahiya ka wahada Allah.
Idan shirka ta shigo maka cikin ɗaya daga cikin waɗannan, to kowace nahiya kuma ma shirka za ta iya faruwa. Ku karanta farko-farkon littafin Taisirul Aziz Hamid, Malam Suleiman ko Malam Suleiman dan Abdullahi dan Abdulwahab ya tsaya tattauna wannan matsala ɗaya bayan ɗaya. Kamar yadda tauhidi yake shiga ka ɗayanta Allah wajen rububiyya, haka kuma shirka ke shigowa wajen rububiyya. Tauhidi yake shiga wajen ibada, haka shirka take shiga wajen ibada. Ka sani haka wajen al'asma wa sifat kake kaɗaita Allah, haka kuma shirka take shigowa. To haka sai kuma ka koma ka karanta Sharhul Aqidati Tahawiyya, al-Imam Ibn Abil Izzi al-Hanafi, shi kuma ya tabbatar da kamar yadda shirka take shiga cikin waɗancan nau'uka na tauhidi, to haka kuma shirka take shiga cikin risala da kai ce ka yi imani da ita. Sai zama kuma wane ya faɗa maka, wane ya baka umarni, shi ma ka ɗauka ka bi kamar yadda Allah Maɗaukakin Sarki ya wajabta maka ka bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa yawma ya'addu adh-dhalimu ala yadayhi ya laitani ittakhadhtu ma'a ar-rasuli sabila. Ha? Yaqulu ya laitani ittakhadhtu ma'a ar-rasuli sabila. Laitani, ya laitani, laitani lam attakhidh fulanan khalila, laqad adallani an adh-dhikri lamma ja'ani ba'da idh ja'ani. Yanzu waɗannan jimilla ayoyi guda biyu ko uku suna ƙara tabbatar da nadama ga duk wanda ya ɗauki wani ya haɗa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan yana daga cikin abin da wajibi ahli sunna su ba da muhimmanci a kan shi. Domin yanzu an taso 'yan ɗariƙa gaba da magana akan shirka, sun yi durƙuso, shirka sun yi kaza, shirka sun yi kaza, sai ka ji shi wanda yake wa'azin kuma yana cikin wa'azin da za a yi mai fatawa, ala gafata malam, wane ya saki matar shi saki uku a kalma ɗaya, shine walan wane ya mayar, ina matsayin wannan magana? Sai ya ce abin ya tabbata hadisi sahihi, yana nan cikin Sahih Muslim da sahabi Abdullahi dan Abbas, Allah ya kara musu yarda. Shikenan, shikenan, ya tabbata annabi ya yi haka, yi haka, Abubakar ya hukunci haka, Umar ya hukunci. To amma daga baya Sayyidina Umar ya ga yanayi, ya zo ya fatawa. Fatawar Umar bata canza hukuncin annabi ba, ko da an karɓe ta an yi aiki da ita. Balle sahabban ma tawaye suka yi mata, suka ce ba su yadda ba. To amma ana kawo haka kuma sai a faɗa, a'a, to wallahi wannan ba zai yi ba, bayan ga abin da malamai suka ce saki uku ɗin, to wallahi wannan zaman wajoko ne, wallahi wannan karuwanci ake ɗaurewa gindi, wallahi wannan kaza. Sai kuma ya hau faɗa. Me yasa ba zai tabbatar da wannan ɗayan bin manzan Allah ba? Yanzu kuma sai dawo, to ai abin da sahabbai suka yi, ai annabi ya ce alaikum bi sunnati wa sunnatul khulafa'ir rashidin. Ka ji sakarci, kai da kanka ka ce annabi ya ce alaikum bi sunnati wa sunnatul khulafa'ir rashidin. Yanzu ya halatta maka kai hujja da wannan hadisin a buge magana annabi, a tsallake khulafa'ir rashidin, a dawo kansu, in dai da wannan hadisin ne hujjarka? To kun ga kenan dole ne mu da ke da'awa zuwa ga manhajin salaf mu ba da muhimmanci game da wannan nau'in na tauhidi, domin mafi yawancin ahli sunna a Najeriya muƙallidai ne. Ku kiyaye wannan, mafi yawancin ahli sunna a Najeriya muƙallidai ne, in ma suna ta ƙalidanci ga littafan fiƙihu ko malaman fiƙihu, tare da cewa babu waɗanda suka watsar da karatun littafan fiƙihu a Najeriya irin ahli sunna. In ma suna ta ƙalidanci da wasu malamansu ko shugabannin ƙungiyarsu, wannan shine ta ƙalidancin da ya fi yawa. To dole ne mu ahli sunna mu ba da muhimmanci game da me? Game da tauhidi na risala. Shi yasa Ibnu Abil Izzi Alhanafi alƙalamin shi bai yi jinkiri ba, bai kafe ba, ya ce kamar yadda yake wajibi ne mu ɗayanta Allah a wajen bauta, haka yake wajibi mu ɗayanta manzon Allah a wajen risala da ittiba. Manzon Allah wahdahu la sharika lahu fir risalati, shi kadai Allah ya aiko a wannan al'umma.
In ka bi Annabi Musa a wannan zamanin, ka zama arne. In ka bi Annabi Isa, ka zama arne. In ka ɗauki Attaura kai hukunci da ita ga Ƙur'ani, ka zama kafiri. Sai dai Ƙur'ani, sai sunna. Manzan Allah ya miƙe cikin sahabbai lokacin da Annabi Umar, Sayyidina Umar ya zo da takarda Attaura, yana cewa kaga abin da ke cikin littafinmu ya yi daidai da abin da ke cikin littafinsu. Ku dubi wannan abin, shine fa yanzu muke yi. Sai a je a ɗauko Bible, sai a ce kun ga ya ma yi daidai. Wannan abin aka yi a gaban Annabi, kishi ya kama shi. Manzon Allah ya ce, "Alam atikum biha bayda naqiyya?" Shari'ar musulunci ban zo muku da ita faraƙar ba? Faraƙar ban zo muku da ita ba? Ana hazzukum min al-anbiya wa antum hazzi min al-umam. Daga cikin annabawa ni ne kawai rabanku. Musa ba naku ba ne, Isa ba naku ba ne. Daga cikin al'umma, al'umma Annabi Shu'aibu ba ta bace, al'umma Annabi Musa ba ta bace, al'umma Annabi Musa ba ta bace, al'umma ta ku ne. Don haka ku tsaya a kaina, in tsaya a kanku. Duk wannan yana tabbatar da tauhidi na mai na risala da tauhidi na ittiba. Ji wasiyar da jan kunnen da Abubakar yake Umar lokacin da ake sulhin Hudaybiya. Idan Umar ya tsalle, "Alasta Rasulallah, alasna muslimin, alaisu mushrikin?" Sai Umar, Abubakar ya ce mishi, "Kai ka natsu, shine manzan Allah." Mana duk wannan abin da kwakwalwarka take buga maka, alasta, alasta, alasna, alas, duk wannan rudani ne. Wannan manzan Allah ne. Idan yau ya zo ya ce a kalli yamma a yi sallah, ana kallon gabas, ba ruwanka. Shi yasa ba a taɓa samun mutumin da rana ta fito ta faɗa kan shi irin Abubakar ban dai ba annabi ba ne. Sanda Annabi ya waye gari ya Isra'i da Mi'raji, wasu musulmi suna ji fiye da su 70 suka yi ridda, suka zama arna, suka zama kafirai, suka ce gaskiya ya shararo ta. A daren jiya a ce an je birnin Kudus an da hadda sama bakwai, kai wallahi ƙarya ne addinin. Ridda suka yi. Imam Ahmad ya ruwaito a cikin littafin shi Al-Musnad da isnadi sahihi. Abubakrin da aka je aka faɗa mishi, to abokin naka fa ya ce jiya da daddare ga abin da aka yi, ce in dai ya faɗa, in dai ya faɗa gaskiya ne, ce zan iya gaskata shi a mafi ƙarancin lokaci fiye da haka ma. Menene mahallin shahid? Sai ce dan na yadda shi manzan Allah ne. Kenan daga ran da ka yadda shi manzan Allah ne, daga ran nan matsala ta ƙare, ba abin da zai kawo kuma ka ce. Saboda haka waɗannan maganganun yau duk zan yi su da gobe insha Allahu ta'ala a wurin karatun Sharhu Sunna, dan kada mutane su ɗauke mu 'yan iska ne kawai, 'yan Arabiya. Za mu zo mu sauke musu littafi ne da Larabci kawai, mu karanta Larabci, mu yi li'irabin banza, Sibawaihi ya tsine mana albarka da Kisa'i. Wallahi al'azimi ba za mu yi haka ba ko ɗaya. Za mu ba ruwanmu ma da wani gwalangwan san Larabci. Me manzan Allah ya faɗi, mun fahimci asalin Larabcin na gaskiya, eh, kawai saƙon ya isa. Eh, ran da muka shiga ajin nahau ko balaga a yi wannan hayaniyar Larabcin. Yanzu manzan Allah ya ce a yi, eh, to jama'a gobe za a fara, jibi za a fara, lokaci kaza ya zo za a fara. Wallahi shine manufar. Amma wannan malamin Bagawi, ai Bagawi na lahira, in ma ya maka Allah ya isa sai ta kama ka. Ma'ana yi wannan wahala kai kuma kawai ka karanta, sai rudani, sai kabbara, goban aiki ya zo kuma sai a ci gaba da yin kama ra'ainan nasa, kama ra'ainal juhal, kama ra'ainal muqallidi. Mun ci amanar Bagawi, mun ci amanar sunnar manzan Allah, kuma mun ci amanar kanmu. Kai gwamma mu je mu zama yan disco fa. Dan wallahi kana ahli sunna baka aiki da sunna ko, wallahi niga dan iska da ke yawon gantali yana shaye-shaye da zina, wallahi ya fi ka morewa. Dan shi yana yin abin da yake so kuma yana biyan buƙatar shi. Kai ko munafikin Allah kake, kana wahalar da kanka kuma wahalar ba ta da amfani. Saboda haka jama'a ku kiyaye. Wallahi alazim, wannan maganar da mala yake da yake cewa walakinnani ja'altuhu qisman li kathrati khilaf al-muqallidina lima ja'a bihi ar-rasul sallallahu alaihi wa alihi sallama. Ha, wannan magana wallahi tana da matuƙar muhimmanci, kowa ya natsu da kyau ya fahimce ta. Malam ya yarda cewa aqsamu tauhid al-thalatha, amma fazadar rabi'. Me yasa ya ce? Saboda yawan yadda masu takalidanci suke saba mishi. Bari in gaya muku, Duk baƙin jinin da Malam Abubakar Gumi ya yi ko kaf akan tauhidi ne na me? Na rububiya da ibada da al'asma'u was sifat. Ni kuma Albani duk baƙin jinin da ne akan tauhidul ittiba'i ne. Ashe wannan tauhidin ya kamata abin nan. Yara nawa aka haifa a nan Zaria ko a wasu garuruka haka siddan aka saka musu ƙin Albani? In aka ce meye dalili, sai a ce shi fa ya ce kaza. Aure na je nema, uban yana dardar, ni kuma na ce zan janye, sai uwar ita ba ta so in janye, tana lallashi na, sai ta tafi wurin wani dattijo cikin gigga ne na Izala a garin nan fa. Da ta je kawai tana roƙon shi, don Allah ka je ka lallashi mijina, Malam Albani ya ce tunda zai janye, ban son ya janye, don Allah ka je ka lallashe shi ya amsa a daidaita ya aure. Me ya buɗe baki ya ce? Jigo ne daga cikin sanadidu Izala. Me ya buɗe baki ya ce? Sai ce to ai mu ma goyi bayan a ba Malam Albani ya bayan ya kawo jalsatul istiraha. Ta ce min sai ta taso. Na ce a ya kika taso? Ta ce to ai soko ne. Ta ce wallahi kalmar ta ce sai na ji soko ne. Na ce to baki ce komai ba? Ta ce a'a. Abin da na ce mai, sai na ce to ai ita ma yar taku da zai aura ita ma tana yi, ba sai ku haɗa su su je can su ƙarata ba? To ka gani, to yanzu ita wannan yar boko ce. Shi kuma yanzu wancan saboda girman shi da gemun shi da gudunmawar shi a cikin Ahlus Sunna, har ana ganin ya kai a mai da shi wani jigo cikin tafiyar. Amma ka ji menene dalilin shi da ba zai wa uban yar magana ba? Saboda shi wannan mai neman auren fa ya kawo jalsatul istiraha. To shi jahili ne muƙallidi, amma malamai ne suka yi poisoning mind din shi, malamai suka yi mai wannan allura ta ƙiyayya. Haka aka haifi 'ya'ya a garin nan, yau wani shekarar shi 30 ba ya ƙauna Albani. In ka ce me yasa, sai ce to ai shi ya kawo ruƙuya, shi ya ce a rinka magana da aljanu. Kuma yanzu haka a gidansu din ana yi, amma duk da ana yi, to amma shi na Albani ba a yafe mai ba. Tun da dai shi ya kawo, to wallahi ba a yafe mai ba. Yanzu kowa yana yin ruƙuya, da ɗan Izala da ɗan kowa yanzu yana ruƙuya, ba wanda yake inkarinta. Har Izala gabas da yamma kowa yana yin ruƙuya, ba wanda yake inkarinta. Har ruƙuya shirkiya ana yi, ba wanda ke inkari, sai dai maka munafunci. Ok, to amma har yanzu shi kuma Albani yana nan da laifin, to ai shi ya kawo. Saboda me? Ya kira lacca ya ce a zo a wayewa da mutane kai su gane. Tauhidul ittiba'i din nake muku sharhi, shine ya ja min nawa bakin jinin. In ka koma wurin yan ɗariƙa, na shiga cikin riga Abubakar Gumi, ma na yi bakin jini akan tauhidul rububiyya da tauhidul uluhiyya da tauhidul asma'i wa sifat. Amma bakin jinin Abubakar Gumi ne muka bi, mun taki sawun Abubakar Gumi. Amma tauhidul ittiba'i fa, duk abin da ake rikici da mu, da duk wani malami da zai ce shi Ahlus Sunna ne, da duk wani wanda zai ce shi salafi ne, in ka tashi sai ka ji ya ce to shi Albani fa ya ce a rinka yin sallar Juma'a ƙarfe 9. To shi Albani fa shine ya kawo ajino, shi Albani shi ya kawo jilsatul istiraha. Kai eh, kana da digiri din daga Jami'ar Islamiyya ta Madina? Kai eh, kana da digiri daga Jami'ar Azhar, amma har yanzu karatunka bai kai maka ka gane cewa ba Albani ne ka ba, daga Annabi ne. Sai ce eh, to amma ko daga Annabi ne, tunda mutane ba sa so, to ai mutane ba sa yi, to ai mutane ba su saba ba, to ai wannan rikici ne, ai wannan kirkirowa ne, to ai kaza. Shine shirka ce, mushriki ne kai, arne ne kai game da tauhidul ittiba. Ka kafircewa tauhidul ittiba. Mahallin shahid shine wannan abin da Albanin ya faɗi akwai shi daga Annabi, eh, shikenan. Saboda haka ina so ku gane muhimmancin abin da Malam Taqiyuddin yayi, kuma wannan ya fara alamta muku ɗaya daga cikin dalilin da yasa na sa muku karatun wannan littafin kenan. Shine malamin yana dubo kwanoni waɗanda wasu direbobin karatu da rubutu suka shanye su ko, shi kuma sai ya ce a wannan kwana dole sai an shata, ba za a kau da kai ba. Yanzu irin wannan kwanar ko, na gaya muku ba a taɓa ta, saboda in aka taɓo ta, hatta waɗanda suka dawo suka ce yanzu sun dawo a cikin ƙungiyarsu sunna kaɗai za su yi, wallahi tallahi sunna ta manhajin salaf.
Da ka zauna da su an kawo kaza, sai ka ji mutum ya ce, "Kai, to amma kuma wannan ai zai kawo mana rudani." Ƙarya kake, mushriki ne kai. Baka da tauhidi na ittiba. Ba wata sunna ta manzon Allah ƙwaya ɗaya wadda za ta kawo rudani. Don haka tauhidul ittiba bai gaza muhimmancin tauhidul asma'i wa sifat ko tauhidul rububiyya ko tauhidul ibada, bai gaza ba. Hasali ma, idan ka kafirce wannan tauhidin, ba za ka kai zuwa ga waɗancan ba, domin ranar farko wanda zai kawo maka saƙo abu shine manzon Allah. To idan har zai kawo maka kuma wani ya kawo maka, ko kuma kana waigen wani abu, to mushriki ne kai, ba za ka yarda da sauran nau'ukan ba. Na haka, walillahi darrul hilali wa alallahi shukruhu. Allah maɗaukakin sarki ya gafarta mishi.